أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani kuma kuke tare da mu cikin wannan safiya mai albarka, karatu ne wanda zan gabatar ne Alkanawi. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, na ga ana samun matsalar network ne. Insha Allahu mun kusa gyarawa. Eh, mun kusa gyarawa. Na ga ana samun matsalar network, insha Allah mun kusa gyarawa. In Allah ya yarda, insha Allah muna so mu ringa gabatar da karatuttuka akai-akai, amma saboda network. Amma in Allah ya yarda mun ɗau hanyar gyarawa insha Allah. Kuma nan ba da jimawa ba in Allah ya yarda za a gyara, komai zai tafi yanda ake so. Wato ƴan uwa masu albarka waɗanda suke bibiye da ni cikin wannan lokaci mai albarka, ƴan ɗariƙu, in ka sa hankalinka a matsayinka na mutum ba dabba ba, wallahi ka sa hankalinka ka tsaya ka nutsu, za ka ga wannan ba hanyar Allah ba ce. Duk lokacin da ɗan ɗariƙa ya kawo wani abu ya raɓa shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ɗan uwa kakkaro kai ya ruɗe ka da Annabi Muhammadu. Wallahi so yake yi ya buɗe wata ƙofa. Kana yadda da Annabi Muhammadu sai ya kama shehu, saboda asali shehun ne target. Amma kada a fara kama shehu ka ce to yaya ba a kawo Annabi Muhammadu ba aka kawo ni, sai ya yaudare ka, sai ya fara ta Annabi Muhammadu. Daga ka yadda to sai ce ma ai shehu. A gurguje zan danna muku ku ji Harisu Jos. Wannan shine haƙiƙanin ɗan ɗariƙa. In mutum ya kwankwaɗi ɗariƙa, ya shata, ya ƙoshi, ya tatil, wallahi yadda ka san mahaukaci haka yake, bid'a kenan. In dai ya shata yayi tatil, to wallahi ba shi da maraba da mahaukaci. Ka kalli rigirgi, ka kalli Harisu Jos, ka kalli wannan mai ɓarota da ire-irensu. In ka duba ka kalle su da kyau, za ka gane lallai akwai sa hannun aljanu cikin wannan harkar. Mutum shi kaɗai yana magana, amma jikinsa ne yake magana, kansa yake magana haka, yana wani fifiga yadda ka san sheɗin ne yake mintsininsa haka, kuma shi ne ainihin kwankwaɗar ɗariƙar. A gurguje ‘yan uwa zan sa muku abin da yake cewa. Idan na sa muku kuka ji, sai kuma in biyo in yi ta'aliki a kai. Wannan shine adalci. Wannan shine adalci. Ku bari na sa shi, in na sa shi sai yayi magana, in yayi magana sai in yi ta'aliki, kuma na buɗe littafi na karanto. Wannan shine harka ta sunna, ilimi ne ke amfani. Abu ake da dalili, ba zage-zage ba, ba hayaniya ba. Ka lissa mutum, ka daki mutum da dalili, wannan shine ka cika ahli sunna. Kakka zo kana ruɗani, kana zage-zage.
Masu hankali sai su gane ba sunna aikake ba. Amma lissa mutum daki mutum da dalili, baka ba shi kafa ba, Allah da kuma haka za mu ringa tafi da abubuwa. Da wannan ne su Shekul Islam Ibn Taymiyyah suka gagari duniya yan bid'a. Tsa'in danna shi yayi bayani, in ya bayani kuma sai mu ci. Ya kuji abin da yake cewa Harisu Jos.
Kuma duk abu gane annabi na ko ina wanda kuma duk abubuwan kai dai in Allah ya buɗa maka kawai, musamman irin wannan zamani. Yanzu kaga waliyanmu na baya ba su da abokanan magana. In sun gani, in suka yi magana, in sai sun nemi abokanansu. To mu kuma yanzu abokanan ku ne, muna sakan maganan kuna iya ɗauka wasu, amma in su ne za musu shari na baya, in za musu shari za zuwa jejjefe su. Amma yanzu duniyar ilimin ya ƙara bayyana, wanda in ka yi musun abun ma sai ya nuna maka a TV kuma eh abun gaskiya ne. Misali, annabi yana ko'ina. In ka ce baka yadda ba, sai a ce maka to mu a MTN duk kiran da za ka yi sai ya je South Africa ya dawo. Duk kiran da za ka yi na waya sai ya je kutum yana South Africa, sai ya je ya dawo sannan a baka. Kuma ka ga irin gudun tafiyan da dawo a lokacin da za yi. Sannan in ka ce annabi baya ko'ina, ga TV ga waya. Yanzu da abin da ake a duniya, in aka kafa duk duniya za ta iya. Kamar yanzu magana na duk duniya ne ake gani. Yanzu abin da ake duk duniya ne ake gani kuma live. In wani ya zo a wani yana China, yanzu kuma akwai wanda suke sauraro na a China a yanzu haka. In zai ce wallahi tallahi billahi lazi na ga Malam Harisu misali, waye gani? Ni din ne, kuma ni din ne da gaske, amma na gashin na a fiyarin a wajensa. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa man yuridu an yara al-ga'ibul hadir falyushahid ila silma walau marratan. Wanda zai gane, in za ka gane annabi na ko ina, wanda yake son ya ga wanda baya nan amma gashi nan, to ya kalli silma ko da sau ɗaya ne zai gane. Karatun ya fito? In dai baka gani ba, to baka da data ne. Eh, baka da data, saboda haka baka da kayan aiki. In kayan aiki kuma suka yanke, ai shi kenan. To amma duk mai wuta a gidansa, kana da data, kana da ala, ka tara ka, zaka ga Annabi Muhammad, zaka gan shi. Kana da ala, ka tara kayan aiki, kana da komi, ka cire wannan, ka cire wannan, zaka gan shi mubasharatan, zaka ga manzo Allah. Amma in dandan kiri ne an ɗaɗɗaure ka, kana nan a Scorpio ɗinka, ba za ka gani ba. Dole in ka zo za ku yi magana, ya ce wallahi ba a gani, wallahi ba a gani, ya ka ka ci. Amma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Waliyan baya sun sha wahala. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa zamaniya dalqul waje gaira muqaddarin aruwa dudaim. Ai kalman da yake faɗan, zaka ga wazanin da shi Ibrahim ya yi diwaninsa, wallahi sai ka ce wazanin Alƙur'ani. Ba wani abin da ka isa ka ƙaryata. In ka ƙaryata kawai gaugau ne, wawa ne, baka san me ake ciki ba ne. Eh, masallimeri ne ya hamilu asfara. Eh, mutum ne ga kayan littattafai a kansa, amma yana karyatawa. Da aka ga mutum ya zo ya sa littafi yana karatu. Ya
Wazanin da Shehu Ibrahim ya diwani da shi kamar wazanin Alƙur'ani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wazanin Alƙur'ani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wazanin da Shehu Ibrahim ya diwani da shi kamar wazanin Alƙur'ani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana ƙul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi duk jikina yayi sanyi, wallahi jikina yayi sanyi. Wazanin da Shehu Ibrahim yayi diwani da shi kamar wazanin Alƙur'ani yake. Allah yana cewa la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Haka Allah ya ce, amma kai yanzu ka ce wazanin da Shehu Ibrahim ya diwani da shi kamar wazanin Alƙur'ani, wato misalin Alƙur'ani ne diwani ku. Misalin Alƙur'ani ne, wato Shehu Ibrahim ya zo da kwatankwacin Alƙur'ani kenan yayi diwaninsa. Musulmi ke faɗin wannan da sunan musulunci, ko kamar wazanin Ƙur'ani ne. Allah yana cewa la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Haka Allah ke cewa, amma Shehu Ibrahim ya zo da kwatankwacin Alƙur'ani kenan ko. Allah kyauta. To ba wannan shine topic ɗin mu, wannan zamu zama na musamman. Duk ayoyin da ka karyata cikin Alƙur'ani sai mun kawo su mun zube. Wazanin da Shehu Ibrahim kace yayi diwani da shi kamar wazanin Alƙur'ani ne, misalul Qur'an kenan. Shehu Ibrahim ya zo da shi. Cikin musulmai kake faɗin wannan maganar ko? To mu koma baya, wannan mu ajiye shi a gefe. Duk jikina yayi sanyi wallahi, amma mu ajiye wannan. Manzo Allah yana ko ina, shi zamu tattauna. Wai ya zai
Kuma duk abubuwan kai dai in Allah ya buɗa maka kawai, musamman irin wannan zamani. Yanzu kaga waliyanmu na baya ba su da abokanan magana. In sun gani, in suka yi magana, in sai sun nemi abokanansu. To mu kuma yanzu abokanan ku ne, muna sakan maganar kuna iya ɗauka wasu, amma in su ne za mu su shari na baya, in za mu su shari za zuwa jejjefe su. Amma yanzu duniyar ilimin ya ƙara bayyana, wanda in ka yi musun abun ma sai ya nuna maka a TV kuma eh abun gaskiya ne. Misali, annabi yana ko'ina.
Kun ji ko? Annabi yana ko'ina sallallahu alaihi wasallam. Daga anjima kuma sai ka ce shehu yana ko'ina ko? Ko? Daga anjima sai ka ce shehu yana ko'ina. Yanzu annabi yana ko'ina, daga anjima sai ka ce shehu yana ko'ina. To Shehu Ibrahim ma ya ce shehun yana ko'ina. Gashi kuma zan nuna wajen. Wayannan mutanen kar su ruɗe ka, Kar su ruɗe ka, su raina ma hankali, ka zaci annabin suke nufi, shehu suke nufi, amma kar su fara ka shehu, ka ce yaya ba a kawo fiyayyen halitta ba aka kawo wani, sai su fara kama manzon Allah. In ka yadda to ƙofa ce suke buɗewa su kai zuwa ga manufarsu. Yanzu ka duba abin da Shehu Ibrahim ya faɗi, tsarin haska muku wannan littafin Jawahirin Rasail ne, gashi. Jawahirin Rasail ne na Shehu Ibrahim. Tsaya ka ji abin da yake faɗi akan Shehu Tijjani. Kaga dai wannan ya ce annabi yana ko ina ko, to tsaya ka ji wannan Shehu Ibrahim gashi cikin Jawahirin Rasail abin da zai ce, gashi cikin shafi na 38. Kun ga ko? To mu je ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa, yace washabu himmata shekhi fi zalika kulliha yahsul al-muradu. Sai ya ce wa huwa ma'akum haythu akhatartumuhu bi qulubikum wa dhalika sirrun kabir. Yace washabu himmata shekhi, ku lazumci ku abokanci himmar Shehu Tijjani fi zalika kulliha, cikin hakan dukkaninsa baki ɗaya. Sai ya ce ya hasulul muradu, sai abin nufi sai ya samu, sai abin nema sai ya samu, abin da ake so sai ya samu. Sai ya ce wa huwa ma'akum, ya ce shi Shehu Tijjanin nan yana tare da ku. Kaga shi wannan ya fara cewa manzon Allah yana tare da mutane, yana ko ina ko, to ga Shehu Tijjani ma wa huwa ma'akum, shi Shehu Tijjani yana tare da ku haisu akhatartumuhu bi qulubikum, duk inda kuka darsa shi a zuciyarku. Wa zalika, hakan ma ku ji Shehu Tijjani yana tare da ku a ko ina, sirrun kabirun, wannan sirri ne babba, in ji wa, in ji Shehu Ibrahim. Kaga an fara cewa ai annabi yana ko ina ko, daga ka yadda to sai a ce ma to ai shehu ma yana ko ina, sai a ce ma ai shehu ma yana ko ina. Kaga an fara da annabi. Gashi cikin Jawahirin Rasail Shehu Ibrahim ne ke wannan magana, gashi cikin shafi na 38 gashi yace washabu himmata shekhi, ku abokanci yimma Shehu Tijjani, ku lazumce ta. Sai ya ce fi zalika kulliha, yace ya hasulul muradu, sai abin da ake nufi sai ya samu. Sai ya ce wa huwa ma'akum. Shehu Tijjani ne fa Shehu Ibrahim yake cewa wa huwa ma'akum ɗin nan, wa huwa ma'akum, shi Shehu Tijjani yana tare da ku inji Shehu Ibrahim, haisu akhatartumuhu bi qulubikum, duk inda kuka ɗarsa shi a zuciya, duk inda kuka ɗarsa shi a zuciyarku. Sai ce wa zalika sirrun kabirun, wannan sirri ne mai girma. Kaga an fara da annabi yana ko ina ko, to shehu ma wa huwa ma'akum, shehu ma Shehu Tijjani yana tare da ku inji Shehu Ibrahim. Shi yasa da Harisu Jos ya ce annabi yana ko ina, kai ya ruɗe ka. Sukan tabbatar wa da annabi abu ne saboda in ka yadda sai a ce to shi ma shehu yana da shi. Shi yasa da Shehu Ibrahim ya zo tattauna mas'alar ganin Allah ƙuru-ƙuru da wannan ido a nan duniya, sai ya tabbatar wa da manzan Allah saboda ya samu hanyar tabbatar wa da waliyi. Gashi cikin Kashifin Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbas, gashi cikin shafi na 151, gashi shafi na 151, ka gan shi, Kashifin Ilbasi ne a an Faidatul Khatimi Abil Abbasi, gashi na Shehu Ibrahim, gashi daga nan yace wa qala fi risalatil Qushayriyya ma nassuhu faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatu Allah bil absar al yawm fi dunya ala jihati al karamati. Yace idan aka ce shin zai yuyu a ga Allah da ido a yau a duniya ala jihatul karama, saboda karama a ce wani kawai ya ga Allah ƙuru-ƙuru ya kaza tallama naman, sai ce fal jawabu anhu, amsa game da wannan, annal aqwa, cewa mafi ƙarfi fihi cikinsa, annahu la yajuzu, cewa baya yoyuwa a ga Allah ƙuru-ƙuru.
Da wannan ido a nan a duniya, li husulul ijma'i alaihi, saboda samun ijma'i kansa. Zai warware ijma'i sai ce walaqad sami'tu al-imama Aba Bakr bin Fawrak yahki an Abi al-Hasan al-Ash'ari annahu qala fi dhalika qawlayn fi kitab ar-Ru'ya al-Kabir. Yace a'a, ai an samu ruwaya an hakaito daga Abul Hasan al-Ash'ari cewa akan ganin Allah wai akwai zance guda biyu. Amma to me matsayin Shehu Ibrahim? Mu je shafi na gaba, shafi na 152. Qultu, Shehu ya ce, ni nace, inji Shehu Ibrahim, qultu nace, wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'ahu, ya ga shi Allah, lailatul isra'i, daren Isra'i. Ka zaci cewa dan ya ce manzon Allah ya ga Allah, ka zaci cewa ai manzon Allah ne manufa. Sai ce to wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyyin. Yace duk abin da ya yuyu ya zamanto mu'jizar annabi, zai yuyu ya zamanto karama ga wani waliyi. Shi yasa annabi yana ko ina, waliyi ma yana ko ina. Wala farqa bainahuma. Shehu Ibrahim ya ce babu bambanci tsakanin karama da mu'jiza, ya ce illa tahaddi, kawai sai dai tahaddi ala sahih al-maqbuli, afsadance ingantacce abin karɓa kuma. Kaji ko? Kaga nan ai ya ce wa qad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'ahu lailatul isra'i, ya inganta kuma ba inda fa ya inganta annabi ya ga Allah da wannan idon ƙuruƙuru, kamar yadda alqadi Iyad a cikin kitabu Shifa ya faɗi. Yace babu dalili qati daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, babu shi, babu wani asar da ya tabbatar annabi sallama ya ga Allah ƙuruƙuru da wannan idan, nassi sarihi babu, inji alqadi Iyad. Yace abin da ake komawa shine ayoyi biyu cikin suratul Najmi, kuma zai yiwu akwai ihtimali a cikin su. Hatta ruwayar Abdullahi dan Abbas da ya ce ra'ahu, ra'ahu da me? To ka ganin sai ya ce wa qad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatul isra'i, saboda in ka yadda annabi ya ga Allah ƙuruƙuru daren Isra'i, to waliyi ma zai ga Allah. Shine fa duk target din. Kaga yanzu shi wannan ya fara cewa ai annabi yana ko ina, ai annabi yana ko ina, saboda in ka yadda da cewa annabi yana ko ina, sai a ce ma to shehu ma yana ko ina, kamar yadda Shehu Ibrahim gashi na karanta ya faɗi cikin Jawahir Rasail, gashi cikin Jawahir Rasail cikin shafi na 38 ne ina jin, gashi shafi na 38, gashi ya ce washabu himmata shekhi fi dhalika kulliha yahsulu al-muradu wa huwa ma'akum haythu akhatartumuhu bi qulubikum wa dhalika sirrun kabir. Yace ku lazumci, ku abokanci himma Shehu Tijjani cikin hakan dukkaninsa baki ɗaya, sai abin da ake nema ya samu. Sai ce wa huwa ma'akum, Shehu Tijjani fa kenan, wa huwa ma'akum, shi Shehu Tijjani yana tare da ku, haisu akhatartumuhu bi qulubikum, a duk inda kuka ɗarsa shi da zuciyarku yana tare da ku. Kaga an fara cewa manzo Allah yana ko ina, to shehu ma wa huwa ma'akum shi ma ya ce ma kai wa zalika sirrun kabirun, hakan ma ka ji shehu yana tare da kai a ko ina, to sirri ne mai girma. Kaga to abin da suke yi kenan, sai su fara tabbatarwa da manzon Allah abu daga ka yadda, sai su ce ma shehu, sai su ce ma shehu shi ma yana tare da kai a ko ina, shehu yana ko ina. Shi yasa suke cewa ai manzon Allah yana ko ina, yana zuwa ko ina. Eh, gashi cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake haɗe da Kitabun Rima a can a ƙarshe, ba a hamishi ba. Mu koma cikin Kitabun Rima, gashi cikin Kitabun Rima cikin juz'i na 1 Mu koma cikin shafi na 366, gashi fasali yayi, ya ce al-fasl al-hadi wa thalathun, fasali na 31, ya ce fi i'lamihim anna al-awliya'a yarawna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqazatan, cewa wai waliyai suna ganin Annabi Muhammadu ƙuruƙuru, wa annahu sallallahu alaihi wasallama, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haduru kulla majlisin aw makanin arada, yana halattar kowane majalisi ko kuma kowane guri da ya nufata, bi jasadihi, da jikinsa Annabi Muhammadu ke yawo, dukkanin majalisi yana halatta, wa ruhihi, da ruhinsa Annabi Muhammad yana yawo da jikinsa da ruhinsa, ko ina yana halatta, waliyai suna ganin sa ƙuruƙuru. Wa annahu, lalle shi Annabi Muhammadu ya tasarrafu, yakan yi tasarrufi, wa yasiru, ya ringa tafiya, haisu sha'a, duk inda ya ga dama, fi aqtaril ardi, cikin sassan duniya, fil malakuti, duk cikin mulkin Allah, ko ina ne dukkanin duniya yana yawo yana kewayawa. Kaji fa, wa huwa bi hay'atihi, shi manzon Allah din yana kan yanayinsa, allati kana alaiha qabla wafatihi, akai a yanayin yanda yake haka yake ta kewayawa da jikinsa da kuma ruhinsa. Kenan ashe da muke zuwa kabarin manzon Allah mi masa sallama, baya nan kenan ko? To wa muke zuwa mu yi wa sallama in mun je? Waye muke zuwa mu yi wa sallama tun daga shi kun ce ai yana yawo? Wa annahu yahduru kulla majlisin aw makanin arada bi jasadihi wa ruhihi, yana halatta kowane majalisi, kowane guri da ya nufata da jikinsa da ruhinsa. Wa annahu yatasarrafu, yakan jujjuya al'amura, wa yasiru haisu sha'a, ya ringa yawo duk inda ya ga dama, fi aqtaril ardi fil malakuti, wa huwa bi hay'atihi allati kana alaiha qabla wafatihi lam yatabaddal minhu shay'un, yana kan hay'arsa, ba abin da ya canja daga gare shi. Wa annahu mughayyabun 'anil absari, lalle shi abin katangewa ne ga barin idanuwa, ba a ganin sa, kama ghayyibatil mala'ikatu, kamar yanda aka ɓoye mala'iku ba a ganin su, ma'a kaunihim ahya'an bi ajsadihim, tare da kasancewar mala'iku rayayyu ne da jukkunansu. Sai ya ce fa iza arada Allahu an yarahu abdun, idan Allah ya nufaci wani bawa da ya gan shi, idan Allah ya nufin wani bawa ya ga manzon Allah, rafa'a anhu hijaba, kawai sai a ɗauke masa wannan shamakin. Fa yarahu, sai ya ga Annabi Muhammadun ala hay'ati allati kana huwa alaiha, akan yanayinsa wacce ya kasance akai. Kaga nan abin da zaka ɗauka, nan an ce manzon Allah yana ko ina, yana yawo, yana wannan. Can Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani wa huwa ma'akum. Kaga nan da aka ce wa annahu ya tasarrafu, cewa manzon Allah yana jujjuya al'amura, to Shehu Tijjani ma yana jujjuyawa. Wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi, wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati, wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi. Da yawa Shehu Tijjani yana jujjuya al'amura, yana tasarrufi. Shine kuma faɗin Shehu Ibrahim, shine faɗin Shehu Ibrahim, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Kaga manzo Allah aka fara tabbatarwa wa annahu yatasarrafu, to sai aka ce ma Shehu shi ma yakan yi tasarrufi. Kaga nan sun ce manzon Allah yana yawo, yana yawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah yana yawo sassan duniya, amma shari'a ta ce mu je kabarinsa mu yi masa sallama, da jikinsa da ruhinsa yana yawo. To wa ake tarawa a cikin kabarin ai sallama? Kaga wayannan mutanen in baka gane su ba ko sai su batar da kai, sai su raina ma hankali. Shi yasa duk abin da kaga sun kawo sun ce ai Annabi Muhammad, ƙarya suke wallahi. Shehu ake so a tabbatar wa, sai a fake da Annabi Muhammad, kana yadda sai a ce to shehu ma haka. Kaga dai Manzo Allah yana ko ina, to shehu ma yana ko ina. Shehu ma yana ko ina. Shi yasa suka ce in ka shiga cikin wahala ka kirayi shehu. Ni na rasa ma haka fa suka zo suka ce Shehu Tijjani gashi yana ganin annabi ko da yaushe. Suka ce yana zuwa wajensa ranar Litinin da ranar Juma'a. Suka ce yana ganin sa daidai da kiftawa ido kuma baya rabuwa da shi. Gashi cikin Addurratul Kharida. Gashi Addurratul Kharida sharhi na Al-Yaqutatul Farida, gashi cikin mujalladi na 1 in ka duba cikin shafi na 73 gashi. Suka ce wa kana yaran nabiyya fi hali yaqazatin wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfatin fa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Kaji wai wa kana yaran nabiyya, ya kasance yana ganin annabi ko da yaushe. Shine nan da aka zo aka ce wa min karamatihi radiyallahu anhu wa anna bihi amin annahu kana, aka ce liddawami wal istimrari, ko da yaushe ne. Shine wa kana yaran nabiyya, ko da yaushe Shehu Tijjani yana ganin annabi fi hali yaqazatin, cikin yanayi na ƙuruƙuru, cikin hali na ƙuruƙuru, wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfatin, daidai da kiftawa ido manzon Allah baya fakuwa gabarin Shehu Tijjani a ce ba a ganin sa, a'a, ko da yaushe. Tambaya, in zai shiga ban ɗaki fa, ku ba mu amsa, tunda walaysa yaghibu anhu miqdara tarfatin. In Shehu Tijjani zai sadu da iyalinsa fa, ku ba mu amsa, walaysa yaghibu anhu miqdara tarfatin. Manzon Allah baya fakuwa ga barin Shehu Tijjani daidai da kiftawa ido, yana ganin annabi ƙuru-ƙuru. Sai aka ce ma wa yas'aluhu, wai Shehu Tijjani yana tambayar annabi Muhammadu a an kulle amrin yuriduhu, ga dukkanin wani al'amari da ya nufi. Shehu Tijjani fa sadalu fa ai yake fa, me yasa bai tambayi manzon Allah menene sunnan manzon Allah ba, ko baya sha'awar yayi sunnan manzon Allah ne? In zai sallah sadalu ai yake, kuma kun ce wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu. Shehu Tijjani yana tambayar Annabi Muhammadu kowane al'amari da ya nufata, to bai yi nufin sunna ba ne yake sadalu? Ku ba mu amsa. Sai ya ce fa ya rabbi warisni maqama wasilati, Allah ka gadan min da matsayi na wasila na, tsani na, shine Shehu Tijjani. Dan ka gane cewa ai zatin manzon Allah din yake gani ƙuruƙuru. Kaga wa kana yara ay yusiru, ai yana gani bi ainai ra'asihi, da wannan idan nasa naka annabiya yana ganin manzon Allah ƙuruƙuru, ai zata wal haqiqiyya, zatin annabi na haƙiƙa yake gani, zatin annabi Muhammadu na haƙiƙa yake gani. Ciwa shi Shehu Tijjani daidai da kiftawa ido. Haka kuma a wani wajen suka ce duk ranar Litinin ne yake zuwa wajensa. Gashi cikin dai Addurratul Kharida din, gashi cikin Addurratul Kharida, gashi juz'i dai na 1 shafi na 78, gashi wa yashabuhu lisnaini ma'a yawmi juma'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin likatibi asami man yarahu برقعة وأنه من أهل الجنان برؤية بدون الحساب والعقاب، فهذه سرت بوراثة لكل خليفة. Gashi wa yashabuhu lisnaini, wai manzon Allah yana abokantaka Shehu Tijjani fa ma'a yaumi juma'atin, ranar Juma'a, wa ma'ahu tare da manzon Allah min al-amlaki akwai mala'iku iddatu sab'atin guda bakwai. Tsaya ka ji abin da suke zuwa yi, aiki fa suke zuwa su yi masa. Likatibi asami man yarahu birqi'atin, Saboda su rubuta sunayen wanda kawai ya ga Shehu Tijjani cikin takarda. Kawai aikin da suke zuwa kenan, kai ka gan shi ai ma signing, kai ma ka gan shi ai ma signing, kai ma ka gan shi ai ma signing, kai ma ka gan shi, kawai a dinga rubuta sunayen waɗanda suka ga Shehu Tijjani ranar Litinin da ranar Juma'a. Ga sakamakon su, ga result din, wa annahu min ahlil jinani bi ru'yati, cewa kawai ganin Shehu Tijjani kawai da suka yi, kawai ganin Shehu Tijjani da suka yi, to 'yan aljanna ne su. Sai aka ce ma shiga aljanna kakka zaci sai an sha wahala, bidunil hisabi wal iqabi, ba fa tare da hisabi ba ko uquba, a'a kawai suna zuwa tunda dai sun ga shehu kawai 'yan aljanna ne sai su wuce, babu hisabi babu uquba. Sai aka ce fa hadhihi sarat, wannan in aka ga mutum kawai daga ka gan shi kai ɗan aljanna ne, to wannan tayi na so bi wirasatin, ta hanyar gado, li kulli khalifatin, ga dukkanin wani halifan Shehu Tijjani. To wannan ne yasa Shehu Ibrahim da ya zo sai ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, sai ce id annani khalifatu Tijjani, ya ce mauhibatan min Ahmad al-Adnani, min Ahmad al-Adnani. Da wannan ne gashi a cikin wannan littafin shi ma, gashi a cikin wannan littafin shi ma, gashi ku tsaya da Allah na buɗo, gashi a wannan littafin, wa man yuhibbuni wa man yarani, gashi gashi gashi. To wannan ne yasa shi ma shehu da ya zo nan sai ya ce to ai duk wanda ya gan shi ko ya so shi dan aljanna ne, saboda wannan abin da aka faɗi a nan. Gashi cikin Ad-Durratul Kharida, gashi sharhi na Al-Yaqutatul Farida cikin juz'i na 1, gashi gashi shafi na 78, gashi wa yashabuhu lisnain wa yashabuhu lisnain ma'a yawm jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki idda sabati da kataba sai min yarawi bi riqatin wa min al-jinabi bidun hisabi wa liqa'i fa hadhihi sarat bi wirasatin li kulli khalifatin. Yace wa yashabuhu lisnain cikin Ad-Durratul Kharida, gashi muna nuna saboda kada wani ya zo ce ƙarya muka yi musu. Gashi Ad-Durratul Kharida sharhi ne na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi As-Susi, gashi cikin kuma juz'i na 1, gashi gashi ina nunawa shafi na 78, gashi ya ce wa yashabuhu lisnaini ma'a yawmi juma'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin likatbi asami man yarahu bi riq'atin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yatin bidun al-hisabi wal iqabi fa hadhihi sarat bi wirasatin li kulli khalifatin. Wai manzon Allah yana abokantaka Shehu Tijjani duk ranar Juma'a da ranar Litinin yakan zo masa, wa ma'ahu tare da Annabi Muhammadu minal amlaki akwai mala'iku iddatu sab'atin, adadin su shine guda bakwai, su bakwai suke zuwa suke rako shi wajen Shehu Tijjani. Likatibi asami me suke zuwa yi kawai saboda rubuta sunaye, man yarahu sunayen wanda ya ga Shehu Tijjani sai a rubuta sunansa bi riqatin a cikin wata takarda. Me sakamakonsa in ya ga Shehu Tijjani? Wa annahu min ahlil jinani bi ru'yati, kawai shi tunda ya ga Shehu Tijjani shi dan aljanna ne, kawai saboda ya gan shi shi dan aljanna ne. Shiga aljanna kaka zata cewa irin shiga na kowa ya shiga, a'a wannan special ne shi, bidunil hisabi, babu hisabi fa shiga aljanna, wal iqabi babu uquba. Sai aka ce fa hadhihi, wannan a gane shi a shiga aljanna babu hisabi babu uquba, saratta yana so bi wirasatin da gado ana gadatta li kulli khalifatin ga dukkanin wani khalifa, shi ma in aka gan shi to za a shiga aljanna, kamar yadda in aka Shehu Tijjani za a shiga aljanna. Shine nan yasa Shehu Ibrahim ya zo shi ma a cikin wannan littafin gashi Shehu Ibrahim ya zo Ya kawo wannan baitin saboda shi ma halifan Shehu Tijjani ne gashi. Shine ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Yace iz annani khalifatu Tijjani, kaga mauhibatan min Ahmad al-Adnani. Kaji? Yace wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda yake so na ko duk wanda ya so ni ko ya ganni fi jannatil khuldi, to yana cikin aljanna ta dawoma bila buhutani, ba tare da kirkira ba ko ƙarya ko ƙage. Iz annani khalifatu Tijani, kun ji? Yace saboda lallai ni dan halifan Shehu Tijani ne. Shine bidun al-hisabi wal iqabi, fa hadhihi sarat bi wirasatin li kulli khalifatin kenan. Me yasa duk wanda ya soka ko ya ganka zai shiga aljanna? Iz annani khalifatu Tijani, saboda sarat bi wirasatin li kulli khalifatin, saboda kawai ni halifan Shehu Tijjani ne kawai. Mauhibatan min Ahmad al-Adnani, kasancewar wannan wani kyauta ne kawai daga Annabi Muhammadu wai. Sai ya ce man shakka fi za fa'ara wa asma'u min haisu la yara al-fata wa yasma'u. Kalifa wanda ya kwakwanto cikin haka, kai ka da ci aya za a kawo kawai shi a yana ganin abin da kai baka gani kawai shine. Gashi Shehu ne fa yake wannan fa magana, shine fa hadhihi sarat din bi wirasatin li kulli khalifati. To shi yasa in ka ji suna tabbatar wa annabi abu, kasu ruɗe ka, wallahi kasu ruɗe ka, kuma ba su da dalili guda ɗaya wanda za su iya kare ko su iya tabbatar ma a shari'ance ana ganin Annabi Muhammadu kuru-kuru, ƙarya suke. Hatta hadisin da suka kawo sai da suka karkatar da ƙa'idodi na ilimi, suka tozarta ilimi, suka bankara ƙa'idodi da malama na hadisi suka kafa, sannan suka tabbatar da wannan. Yanzu hadisin da suke kawowa, ka duba cikin Fathul Bari, sharhu Sahih al-Bukhari, gashi cikin babu marra annabi sallallahu alaihi wasallama fil manam, gashi hadisin nan ne suke kawowa, gashi wannan nawa, gashi cikin mujalladi na 12 ne, kun gan shi nan na 12 ne, cikin Fathul Bari sharhu Sahih al-Bukhari, gashi babu marra annabiyya sallallahu alaihi wasallama fil manam, babu wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama cikin bacci. Gashi ya kawo hadisi har zuwa Abu Huraira. Abu Huraira ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu man ra'ani fil manami fasayrani fil yaqzati wa la yatamassalu shaytanu bi. Qala Abu Abdullah, qala Ibn Sirin idza ra'ahu fi suratihi. To tsaya ku ji sharhin yanda malamin hadisi yake sharhi na hadisi, yanda sai da suka karya wa'annan ƙa'idodin sannan suka je suka tabbatar da wani abu. Kaga sai da ya kawo waɗansu hadisan, kaga man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi wa ru'yal mu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwati. Ya ƙaro gashi ar-ru'ya salihatu min Allah wal hulmu min ash-shaytani faman ra'a shay'an yakrahu falyanfis an shimalihi salasan وليتعوذ من الشيطان فإنها لا تضره وإن الشيطان لا يتراءى بي. سيدي كما كاووا من رآني فقد رأى الحق، من رآني فقد رأى الحق فإن الشيطان لا يتكون، فإن الشيطان لا يتكونني. Ya ƙara to tsaya ku ga yanda zai yi sharhin wannan hadisin da ya zo, tsaya ka ji. Kaga hadisin man ra'ani fil manami fasirani fil yaqzati, sai ce zada Muslim min hazal wajhi.
Bukhari fake wa sharhi, amma saboda sai an yi jam'u atrafil adilla, shine ka'ida na malaman hadisi na ilimi. Ba za ka zo cikin babi kana so ka tabbatar da hukunci kawai ka ɗau hadisi guda ɗaya cikin babin, to sai dai idan kana bin mutashabih ne, wa'anda Allah yake cewa wa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Sai dai mutashabih kake bi, mushkil kake bi. Shine in ka zo cikin babi zaka tabbatar da hukunci sai ka ɗau hadisi ɗaya, ruwaya ɗaya, ka ce da shi zaka tabbatar da hukunci. Ba a haka, ka karya ka'idar ilimi. Shi yasa al-Imam Ibn Hajar cikin Fathul Bari ɗin nan da ke hannuna, Bukhari fake wa sharhi, amma tsaya ku ji wata ka'ida da suka shimfiɗa kuma ita ake bi. Da ya ce qauluhu man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, sai ce zada Muslim min hadha alwajh aw faka annama ra'ani fil yaqaza. Kaga sai ya ce Imamu Muslim ya ƙara. Shine jam'u atrafil adilla kenan, shine jam'u ahadithil bab din kenan, shine ka'ida ta ilimi. Sai da suka karya ka'idar ilimi suka ce ana ganin annabi kuru-kuru, wallahi, saboda ba su tattaro hadisan duka ba, ɗaya suka fake saboda kawai bin son zuciya. Amma ga yanda malaman hadisi suke bin hadisan annabi Muhammad, saboda yanda Imamu Ahmad ya faɗi ya ce wal hadisu yufassiru ba'dahu ba'dan, ya ce hadisi shashi na fassara shashi. Kamar yanda ka san akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, to akwai tafsirus sunnati bis sunnati, fassara sunna da sunna. Ba ka zuwa kawai ka ɗau ɗaya ka ce ai za ka tabbatar da hukunci. Ba haka malama suke ba. Shi yasa da yake wa Imam Bukhari sharhi cikin sahih nasa, Ibn Hajar sai ce zada Muslim. Ba fa Muslim ke wa sharhi ba, Bukhari ke wa sharhi, amma sai ya ɗauko ruwayan Muslim saboda haka ake a ka'ida ta ilimi. Yace zada Muslim, Imam Muslim ya ƙara min hadal waje ta wannan fuska, au faka annama ra'ani fil yaqza, ya ce haka za bi shakki, ya ce hakan nan da shakka. Yace wa waqa inda al-Isma'ili fi tariq al-madhkura faqad ra'ani fil yaqzati badala qawlihi fasayarani. Yace hakan nan a wajen Isma'ili cikin dai hanyar da aka ambata, kaga hanya ɗaya ne ma, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqzati, riwayat ta zo badala qawlihi a maimakon faɗin sa fasayarani, to faqad ra'ani ne fil yaqzati. Yace wa misluhu fi hadith ibn Mas'ud inda Ibn Majah wa sahahu Tirmidhi wa Abu Awana wa waqa'a inda Ibn Majah min hadith Abi Juhaifa faka annama ra'ani fil yaqaza. Kaji ko gashi wannan shine jam'u ahadithil bab din kenan. Baka ɗauka ɗaya ka ɗau mutashabi ka tabbatar da hukunci sai ɗan son zuciya. Shine jam'u ahadithil bab din kenan. Yace ga wata ma man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza. Sai ya ce fa hadhihi salasatu alfazin, ya ce wa'annan lafaza ne guda uku ga su. Man ra'ani fil manami fasayrani fil yaqazati, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqazati, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati. Sai ce wa jullu ahadisil bab, kaji ko jam'u ahadisil bab din kenan ai. Yace wa jullu ahadisil bab kasalisa, ya ce yawancin hadisan babin kamar ruwaya ta uku ne. Sai ce sai dai faɗin sa cewa fil yaqaza. Kaga wannan shine abin da ake yi sai an tattaro, amma waɗannan yan bid'a saboda son zuciya kawai sai su tsaya man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Jahili ba magana ya inganta ko bai inganta ake ba, magana sai an bi ka'ida ta malaman hadisi ake fitar da natija ake. Ba a ɗaukan guda ɗaya kawai a kafe kawai kuma a tabbatar da wani hukunci, ba a haka a ka'ida ta ilimi. Kaga abin da shi Imam Ibn Hajar yayi kenan. Sai kaga Bukhari ke wa shari'a, amma sai ya tattaro ruwayoyi ga su yana ta fassarawa, kuma haka ake.
To da ya gama, tsaya ku ji natijar da ya fitar. Da ya gama, tsaya ku ji natijar da ya fitar da ya gama gashi. In kuka duba cikin shafi na 507 gashi. Yace wal hasilu min al ajubati sittatun. In ka tattara hadisan duka abin da za a samu na amsar da za a bayar kan ganin manzo sallama amsoshi ne guda shida. Ahaduha, ɗaya daga cikin guda shidan, annahu ala tashbihi wat tamsili. Ai kawai saƙon da ke ciki in ka tattara hadisan shine manzon Allah yana kamantawa ne, yana musaltawa. In ka gan shi a cikin mafarki kamar a farke ka gan shi, shine saƙon kawai. Ba wai a'a da sannu zaka gan shi ƙuru-ƙuru ba. Kuma wannan in kana da fahimta na ilimi shine ya dace da ƙa'idodi na karatu. Annahu ala tashbihi wat tamsili, sai ce wa dalla alaihi qawluhu fi riwayat al-ukhra. Kaga al-hadisi yufassiru ba'dahu ba'dan kenan. Kaga tafsirul hadisi bil hadisi kenan, tafsirus sunnati bis sunnati kenan. Annahu ala tashbih wa tamsil, sai ce wa dalla alaihi qawluhu fi riwayat al-ukhra. Fadin annabi Muhammadin cikin wata ruwaya ya fassara wannan, yayi nuni zuwa ga wannan cewa annahu ala tashbih wa tamsili, cewa in kaga annabi a bacci kamar a farke ka gan shi, wata ruwaya ta fassara gashi. Haka annama ra'ani fil yaqaza. Kaga manzo Allah ya fassara, an raba gaddama kenan. Man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza. Shi yasa wannan shi ya dace da dalili cewa a'a abin da ke cikin saƙon kawai in ka ga manzon Allah a mafarki kamar a farke ka gan shi. Sai ce saniha, amsa ta biyu daga cikin ajuba guda shida, anna ma'anaha, cewa ma'anar na ruwaya shine sayara fil yaqazati ta'wilaha bi tariqil haqiqati aw at-ta'bir. Da sannu zai ga tawilin shi wannan mafarkin nasa ta hanyar haƙiƙa a farki. Salisuha, na uku, annahu khasun bi ahli asrihi mimman amana bihi qabla an yarahu, cewa ai hadisin can ma ya keɓanci mutanen zamaninsa ne kawai daga cikin waɗanda suka yi imani da shi kafin su gan shi. Kila mai shi a ƙauye yake, wani sahabin ya karɓi addinin musulunci ya kai ƙauyensu, sai ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'annan ya taso ya zo gaban manzon Allah ya gan shi kuruku. Shine annahu khasun bi ahli asrihi mimman amana bihi qabla an yarahu. Rabi'uha, na huɗu shine annahu yarahu fil mir'a allati kanat lahu in amkanahu zalika, cewa annahu yarahu fil mir'ati, cewa wai zai ga manzon Allah a madubi in hakan ya yiwu gare shi. Wata ruwaya aka kawo na ɗaya daga cikin matan manzon Allah, wai Abdullahi dan Abbas, wannan bata inganta ba kuma. Wai da ya mafarki da manzon Allah da ya zo kawai sai wannan yana duba dan madubin kawai wai sai ya gan shi, a maimakon ya ga kansa wai sai ya ga manzon Allah. Wannan ma bata inganta ba. Yana kawo shi saboda an faɗi, amma ya raba gaddama tun a can a baya, saboda ga wata ruwaya ta nuna kamar kamantawa ake. Sai ya ce wa haza, wannan a ce an ga manzon Allah a madubi, ya ce min ab'adil mahamil, yana daga cikin mafi nisan abin da hadisin zai ɗauka. Khamisuha, na shida, na biyar kai, annahu yarahu yawmal qiyamati bi mazidi khususiyatin la mutlaqa man yarahu hina idhin mimman lam yarahu fil manami. Wai cewa zai ga manzon Allah ranar alkiyama da wani daɗi na khususiyya nasa, ba wai kawai kai tsaye yanda kowa zai gan shi ranar alkiyama haka shi zai gan shi ba, a akwai wani gani da za a daɗa shi na musamman nasa tunda yayi mafarki da shi. Ba daidai ba ne ga wanda bai yi mafarki da shi ba wannan ganin. Sadisuha, ga ta Shehu Tijjani. Sadisuha ya ce magana ta shida in ka tattara hadisan duka, wai annahu yarahu fi dunya haqiqatan wa yukhatibuhu, wai zai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin duniya haƙiƙa, kuma manzo Allah yayi magana da shi yanda yayi da Shehu Tijjani kenan. To tsaya ka ji abin da Ibn Hajar ya ce. Yace wa fihi, Cikin wannan a ce an ga manzon Allah ƙuru-ƙuru a nan a duniya an yi magana da shi, ma taqaddama min al-ishkal. Yace akwai abin da ya gabata na rikici, akwai rikici, akwai iskali, mushkil suke ɗauka. Kaga wa fihi ma taqaddama min al-ishkali, wannan shine na yan Tijjaniya, annahu yarahu fi dunya haqiqatan wa yukhatibuhu kenan. Zai ga manzon Allah ƙuru-ƙuru, manzon Allah ya masa magana. To wa fihi ma taqaddama min al-ishkali, ya kawo ma taqaddama min al-ishkali din gashi a nan. Shine wa'ansu sun je sun ce wai sun yi mafarki da Annabi Muhammadu wai a bacci, sannan suka gan shi gashi a nan cikin shafi na 506 gashi. Yace wani kila an jama'atin, an ciro daga wa'ansu jama'a minas salihina, daga cikin salihai, annahum ra'aw annabiyya, cewa su sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil manami, cikin bacci wai. Thumma ra'awhu ba'da zalika fil yaqzati, wai bayan haka sai suka gan shi kuma kuru-kuru. Wa sa'alu an ashiya'a, suka yi masa tambaya dangane da abubuwa kanu min hamu takhawufina, wanda suka kasance suna tsoron wa'annan abubuwan nan. Fa arshadahum ila tariqi tafrijiha, sai manzon Allah ya nuna musu hanyar da za a bi a warkar da wannan matsalolin. Faja al'amru kazalika, sai al'amarin ya zo kamar yadda manzon Allah ya ba su labari. Shine ya ce wa fi ma taqaddama min al-ishkali din. Sai ya ce qultu, Ibn Hajar ya ce nace ni Ibn Hajar, wa hadha mushkilun jiddan. A wannan yana da rikitarwa matuƙa, abin da yan Tijjaniya suke bi na ganin manzon Allah kuru-kuru kenan. Yace qultu, ni Ibn Hajar mai fassarar hadisan manzon Allah, nace wa hadha mushkilun jiddan, wannan yana da rikitarwa matuƙa. Yace walau humila ala zahirihi, da za a ɗauke shi ma akan zahirinsa an ga annabi ƙuru-ƙuru, lakana haula'i sahabatan, to ai da wayannan sun kasance sahabbai, tunda ai sahabbai ne suka gan shi ƙuru-ƙuru. Yace wala amkana baqa'u suhbati ila yawmil qiyamati, da har ranar alƙiyama za a yi ta samun sahabbai. Eh, ai ta samun sahabbai da suka ga manzon Allah ƙuru-ƙuru, su Shehu Tijjani sahabban manzon Allah kenan, suna ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Yace wa yu'akkiru alayya anna jam'an jamman ra'aw fil manami thumma lam yadhkur wahidun minhum annahu ra'aw fil yaqzati. Yace akwai jama'a da yawa ai inda hadisin haka yake nufi, in ka ga manzo Allah a bacci da sannu zaka zo ka gan shi ƙuru-ƙuru din. Yace to ai akwai waɗansu da yawa kuma sun gan shi a cikin bacci. Yace thumma lam yadhkur wahidun minhum annahu ra'aw fil yaqzati, sa'an nan babu ɗaya daga cikin su kuma da ya zo ya ce ya ga annabi ƙuru-ƙuru kuma babu shi. Sai ya ce wa khabaru sadiqi la yatakhallafu, ya ce kuma labarin mai gaskiya baya canjawa, in dai da gaske ne zaka ga annabi ƙuru-ƙuru a nan, to wallahi sai ka gan shi. Kaga waɗannan su ne malama na hadisi. Shi yasa duk wanda zai tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wallahi sai ya karya duk wata ka'ida ta ilimi, sai ya karkace ya bi son zuciyarsa, sai ya ce to ana ganin sa. Amma in dai zai bi ka'idodi da malaman musulunci wanda su suka kawo mana hadisan, suka yi mana sharhin hadisan, zaka bi, wallahi ba za ka fito da natijar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba wallahi. Kaga dai Ibn Hajar Sahihul Bukhari ke wa sharhi, amma saboda adalci da bin ka'idodi na malama da ya kawo marra'ani fil manami fasirani fil yaqzati, bai tsaya kawai ba yanda kuke yi, sai ce zada Muslim min hazal waji aw faka annama ra'ani fil yaqza haka za bi shakki. Yace wa waqa inda al Isma'ili fi tariq al madhkura, shi ma ya ƙara kawowa. Yace wa misluhu min hadisi Ibn Mas'ud inda Ibn Majah, shi ma ya ƙara kawowa. Wasawu Tirmidhi ya ƙara kawowa, ya kawo ya ce fa hadhihi salasatu alfazin: man ra'ani fil manami fasayrani fil yaqazati, akwai man ra'ani fil manami fa ka'annama ra'ani fil yaqazati, akwai man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati. Kaga wannan shine jam'u ahadithil bab, wannan shine jam'u atrafil adilla, ka tattaro geffa na hadisan sannan sai ka tabbatar da hukunci, shine ka'idar ilimi. Shi yasa a ilimance yan ɗariƙa ba su da hujjar ganin manzo Allah ƙuruƙuru, wallahi a ilimance.
Sai dai a san zuciya ko akan bumbata. To kaga ballantana ma kai Harisu Jos ya zo ya ce ai manzon Allah yana ko ina. Ballantana ma Shehu Ibrahim ya zo ya ce to shi ma Shehu Tijjani yana ko ina. To ba a gamsar a ka'ida na ilimi ai manzon Allah ma yana ko ina ba. Ballantana a ce cewa annal awliya yarawna Rasulullah sallama wa annahu sallallahu alaihi wasallama yahduru kulla majlisin aw makanin arada bi jasadihi wa ruhihi wa annahu yatasarrafu wa yasiru haythu sha'a fi aqtar al-ardi fil malakuti fa iza arada Allah an yarahu 'abdun rafa'a anhu hijaba. Ballantana a ce haka. To menene bambancin Allah da manzon Allah? Ai kun ce ma Allah yana ko ina. Kun ce Allah yana ko ina. Kun ce kuma manzon Allah yana ko ina. Kun ce Shehu yana ko ina. To da Allah ku bambanta mana Allah da manzon Allah da Shehu. Tunda Allah yana ko ina, manzon Allah ma yana ko ina, Shehu ma yana ko ina, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi. Washabu himmata shekhi fi zalika kulliha yahsul al-muradu wa huwa ma'akum. Shehu Tijjani kenan, wa huwa ma'akum haisu akhtartumuhu bi qulubikum wa dhalika sirrun kabir. Da Allah ku bambanta mana to. Kun ce Allah yana ko ina, kun ce Annabi Muhammad yana ko ina, kun ce Shehu yana ko ina. Da Allah ku ba mu amsa, wanne ne me bambancin Allah to da manzon Allah, kuma me bambancin Shehu da manzon Allah din? Ku bambanta mana tunda duk kun ce suna ko ina. Shi yasa wato in kana da hankali wayannan mutanen wallahi ba za su ruɗe ka ba. Wallahi sai ka gane addinin ƙarya suke yi, kawai da'awa suke yi, son zuciyar wa'insu suke bi. An canja wa annabi addini, an cuso wa'insu abubuwa, ana karɓar saƙo daga wa'insu ba daga Allah da manzon Allah ba. Kawai abin da yake faruwa kenan. Ballantana ka zo wai ka kalle mu wai kana gaya mana wai ai annabi yana ko ina, kun ce kuma Allah yana ko ina. To yaya za mu ringa bambancewa tsakanin Allah da manzon Allah?
Kuma duk abubuwan kai dai in Allah ya buɗa maka kawai, musamman irin wannan zamani. Yanzu kaga waliyanmu na baya ba su da abokanan magana. In sun gani, in suka yi magana, in sai sun nemi abokanansu. To mu kuma yanzu abokanan ku ne, muna sakan maganan kuna iya ɗauka wasu, amma in su ne za mu su shari na baya, in za mu su shari za zuwa jijjefe su. Amma yanzu duniyar ilimin ya ƙara bayyana, wanda in ka yi musun abun ma sai ya nuna maka a TV kuma eh abun gaskiya ne. Misali, annabi yana ko'ina.
Kun ji? Allah ya kyauta. To Allah ka raba mu da ɓata, Allah ka ceto bayi. An ce kuma Shehu shi ma yana ko ina. Shi yasa ko wato kaga wannan ka'idar ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin, babu abin da suka tabbatar wa manzo Allah ba su tabbatar wa da Shehu ba. Babu kai, akwai abun ma da ba su tabbatar wa da manzon Allah ba, wallahi sun tabbatar wa da Shehu, wallahi akwai. Suna nan burjik kuma ba su tabbatar wa da manzon Allah ba, amma wallahi sun ba wa Shehu. Ko kuma sun ce ƙarya ne su zo zan nuna musu, wallahi wallahi akwai abin da manzon Allah ma ba su bawa ba kuma sun ba Shehu, wallahi. Allah ya shirye mu, Allah ka raba mu da taɓewa. Za a yi sa number waya, ai ka'ida ne sai mun sa number waya, duk da yake na san su dai shehunan sai dai su ringa zagi na ta nesa, ba za su taɓa zuwa ba, amma mu dai dole ne. Ga nan ba nan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Allah ya nan mutanen, Allah ga nan ba nan, Allah ya shirye ku.
Allah ya sa ku gane. Mu fatan mu kenan wallahi. Ba wai kawai a'a ku zo ranar alkiyama ku rasa inda za ku ba. A'a, ba ma son haka. Shi yasa ma muke muku ma nasihar ai. Wallahi shi yasa muke gabatar da karatun ma. Allah ba ma so ranar alkiyama ku ringa kama kama ne wallahi. Allah ku gan mu mun bi Annabi Muhammadu, ku kuma kun rasa inda za ku je, ba ma so. Allah shi yasa ku ga mu ne muku nasihar. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane, Allah ka sa ku gane. Fatan mu kenan wallahi. Mu bakin koyi muke ba fa, so muke yi ku babbata. Ga number waya nan nasa. Allah ya kyauta. Ga number waya nan nasa, Allah ya kyauta. Kaji annabi yana yawo, ya kai wayyazu billah, yana zuwa ko ina. Shi yasa ashe kuke maganin sa a wajen maulidi ko? Shi yasa kuke ganin sa a wajen maulidi, ashe yawo yake ko ina, yayi can yayi nan. Wallahi nan ko wallahi summa tallahi kun raina annabi Muhammadu ma wallahi. Wallahi Allah ya shirye ku. Na ganin zan tashi, ina san ba za ku bugu ba, ni dai na isar da saƙon Allah. To ga wani nan ya bugu. Rabiu, assalamu alaikum. Ya malam Rabiu.
Alaikum. Na Sheikh, ina kwana, ina gajiya Sheikh.
Wallahi alhamdulillah, ya wajen. Da har zan tashi na ga yan ɗariƙa ba sa.
Eh, ai na san na hasashen cewa ba za su kira wannan, ce bari kira kawai, tunda daman can ba wai kiran suke ba, amma kuma sun ji kuma suna ji. Wato shi a malam, ai shi Harisu Jos ɗin nan. Dama ai ya riga ya taba cewa su Shehu Ibrahim shine annabinsu.
Eh, ya faɗi gaskiya.
Eh, sai suka bi ta kasa suka ce zo ya canza. To kana nan za a zo zai canza ya ce ya yi kuskure. Haka suke yi. Sai zo ya canza. Kuma da suka ce manzon Allah yana ko ina, Allah yana ko ina, sannan Shehu Ibrahim yana ko ina, Shehu Tijjani ma yana ko ina. To ai su Shehu Ibrahim din su, Shehu Ibrahim din shine Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kuma shine manzon Allah, manzon Allah kuma shine Allah. Ai ta suka bullo ai.
Eh, haqiqatul muhammadiyya kenan, gaskiya ne kuma. Haka suka ce.
Eh. To dan haka suke faɗa, wai har yana cewa wai inda mutanen da ne suka faɗa sai a zuwa musu sharri, a zuwa jefe su. Ka duba fa. Yanzu su yanzu ne yanzu su sheku ne kenan, wuyan su ya isa yanka.
Allah ya kyauta.
Gashi za su zo su faɗa ba abu ba wanda ya isa musu wani abu. Kaga wannan kamar gatsi yake fito na fito yake da Allah. Sun faɗa a yi abin da za a yi. Tunda na da za a iya hukunta su, yanzu kuma an isa zo a hukunta su. To ba mai hukunta ku sai Allah.
Yan nan mutanen Allah ya shirye su. Gaskiya ne wannan Rabi. Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Wai ni abin da ban wannan ba, wai yan ɗariƙa ba ma tare da su ne?
A ina?
A live ɗin nan.
A gasu na suna ta zage-zage?
Zage-zage a ina?
A live ɗin da kake yi. Ana ga wani ma ya ce wai zai maka nasiha, wai ka rinka, wai ka je ka jaddada imaninka.
Ga ya jaddada imani wannan ai abin ni ai addini nake yi na. A wannan shine jaddada imanin.
To tun mutumin da bai da hankali ai bai fahimtar komai. Mutumin da bai da hankali bai fahimtar komai. Zo su yara makiya annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ga kunan ko da abin da manzon Allah ya zo da shi kun canza, kun sa shi a gefe, kun ɗauko naku kun maye shi da kun maye gurbin shi da shi. Kuma a bar ku kuyi saboda ku ƴan shafi wanda mai yake da suna shafaffu da bai ne, a bar ku kuyi abin da kuka ga dama. Addinin kuma ba naku ba ne. Shehu Ibrahim din yaushe ya zo, Shehu Tijjani yaushe ya zo, ɗariƙar yaushe ta zo.
Wallahi sun matallahi, wallahi. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Amin.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare ku ya kare muku mutuncin ku malam.
Amin. Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum. Shukran. Gode. In ba za ku kira ba 'yan ɗariƙa, ni zan tashi gaskiya. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.